To alhamdulillahi, mun ji ƙarin haske da ƙarin bayani a wurin ɗan uwa Malam Nazir Hashim. Allah ya saka da alkhairi. To za mu ƙara karkata akalan maganan kuma zuwa ga abin da ya shafi har ila yau, tunda Malam Hashim ya yi magana akan abubuwa da Ahlus Sunna suke yi dangane da gidan malam. Za mu so mu ɗan koma baya mu yi maganganu game da abubuwan da su Ahlus Sunna na yanzu suka mai da hankali kai na shigar da mutane, fitar da mutane, wane ne mai da sauransu, kamar ya zama kamar wani cultism. Wannan maganan zan iya koma ga Malam Harun, ko kana da wani abu da za ka iya ce mana a kai?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙarin bayani game da abin da ya shafi cire mutane a cewa na ahalus sunna ne, wane ba ahalus sunna ba ne. Su waye ahalus sunna kuma menene sunna ɗin? Sunna ta danganta daga ɓangare na ilimi da kake magana. In ka ce sunna a wajen muhaddithin, kana nufin ma nusiba ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khulqiyyatin aw khalqiyya. Duk abin da aka jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na magana ne, na aiki ne, ko an yi abu a gaban shi ya ce bai yi magana ba, kuma shirin da yake nuna yardan manzon Allah a kai. Yawa, taqrir shi ma akwai zabit da malamai ke sawa. Sai shirin da ya nuna abin da aka yi a lokacin manzon Allah kuma ya nuna manzon Allah ya yarda da shi. Saboda akwai abin da za a yi zamanin manzon Allah amma ba shi ke nuna manzon Allah ya yarda da shi ba, balantana ya zama addini. Sannan ko sifa ta manzon Allah, wannan wajen muhaddithin kenan. In ka dawo wajen usuliyun, su kuma ma nusiba ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khulqiyatin mimma yasluhu an yakuna dalilan. Abinda zai iya zama wa dalili na shari'a, shi usuliyun suke kallo. To wancan ga yanda muhaddithin suke kallo, ga yanda kuma usuliyun suke kallo. Ya yake wajen fuqaha? Shine manu abinda yake abin nan umarni ne na shari'a, amma amran ghaira jazim. Umarni ne shari'a za ta baka amma ba mai ƙarfi ba, bai kai farilla ƙarfi ba. Sai ka dawo wajen usuluddin. A usuluddin idan ka ce sunna, kana nufin muqabilu shi'a kenan. Sunna a usuluddin fi muqabil shi'a. Saboda haka in ka zo ka ce Ahlus sunna a usuluddin, kana maganar waɗanda suke fuskantar shi'a kenan. Duk wanda ba ɗan shi'a ba, komai fasikancin shi, komi lalacewar shi, in ka ce Ahlus sunna a wani ɓangare a usuluddin, ya shiga cikin wannan. Saboda haka a ɗauke shi ma a dunkule haka, ya kake gani? Kaga ka cire mutum daga cikin ma ya nuna kai kanka baka fahimci menene sunnar ba. Sannan kuma sunna a usuluddin tana ɗaukar wanda suka ɗauki hanyar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi ta har suka yadda da su, kuma suka zama Ahlus sunna wal jama'a, suka zauna a ƙarƙashin khalifa guda na musulunci. Khalifa sai an samu khalifa wanda duka musulmai suka yadda da shi. Wannan haɗuwar da ake a gaban shi ake kira aljama'a. Saboda haka yanzu ba ma aljama'a, ana magana Ahlus sunna ne, Ahlus sunna. Sannan kuma a usuluddin kana cewa Ahlus sunna, kace sunna, duk wanda ya yarda da marja'iyya na sunna, kamar yadda mala ya sha gaya mana ma muna karatun usul, ya ce mana masadiru talaqqi inda ahli sunnati alquran, thumma sunna, thumma al-ijma', thumma al-qiyas, abinda zai biyo baya. To wannan bayanin kenan. To saboda haka wai ka zo ka ce ka cire mutum daga suna, a'a, duk wanda ya ɗauki hanyar sahabbai da suka bi akai, kuma duk wanda ya san abin da makarantar mu take tafiya akai shine karatun hadisi da aiki da shi kamar yadda magabata suka fassara. Su waye magabata? Su ne, idan aka ci magabata, su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, qarni uku. Sai shi Imran yake cewa bai sani manzo Allah ya faɗi karni uku ne ko abin nan karne ne ya faɗa ko karni uku ya faɗa, ya ce yana shakka, ya yi shakka.
Saboda haka duk wanda Allah ya sa, Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Duk wanda yake kan hanyar sahabbai kuma ya yadda da abin da sahabbai suke akai, wannan ya shiga cikin Ahlus sunna. Yasa da aka tambayi manzo Allah ya ce man kana ala ma mithlu alaihi al-yawm ana wa ashabi. Duk wanda yake kan abin da ni da sahabbai na suke akai yau, shine ke kan tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka zo ka jefi wani da kalmar da kai kanka baka san ma abubuwan da ta kunsa akai ba, kai wani ba Ahlus sunna ba ne, kai ta yaya ka zama Ahlus sunna? Na farko kenan, ta yaya ka zama Ahlus sunna? Saboda haka jifan wani ba Ahlus sunna ba ne, wani Ahlus sunna ne, wannan duk ɗabi'a ce ta mutanen da ba su san addini ba kuma suna shuka fitina a cikin musulunci. Kowa ya san abin da muka yi riko da shi shine abi hadisi, abi qur'ani, abi hadisi a bisa fahimtar magabata. Magabata, in ka zo fannin hadisi akwai a'imma na hadith wanda kana bin su. Shi yasa kamar yadda malamai suke faɗa, akwai bambanci tsakanin sunna da hadith ta wani ɓangare. Suna iya haɗuwa, suna rabuwa. Saboda haka ko kwanan nan na ji an yi fira da Abu Ishaq al-Huwaini, yake cewa cikin, ya ce abin da ya kai shi wajen Sheikh Nasiruddin Albani, ya ce san hadisi, ya ce amma bai bar wajen ba sai da san sunna ya kama shi, ya ce saboda akwai bambanci tsakanin hadisi da sunna. Shi yasa sai kawai magana Ibn Salah ta zo yake cewa qad yakunu al-insanu min ahli al-hadith wa huwa mubtadi'. Zai iya wa mutum gashi ya zo da hadisi amma dan bid'a ne. Duk cikin abubuwan da Malik yake tsoron ma mutane kenan, mutum zai iya zuwa da hadisi alhalin kuma bid'a yake yi. Shi yasa duk wanda ya san usulu abin nan mazhab na Malik, min usulihi shine amalu ahli Madina, hanya ce tashi ta tantance hadisi. Malamai suna faɗa suka ce akwai kimanin hadisai 50 wanda Malik ya ruwaito su a cikin Muwaɗɗa wanda ko ɗaya bai aiki da shi ba, ko ya ɗaya bai aiki da shi ba. Sannan in ka duba cikin Muwaɗɗa akwai abubuwan da aka gina su akan amalu ahlul Madina kusan 300 da wani abu. Ga hadisan da suke ciki ko wani abu kamar haka, duka kana kallon wannan ne ka gane cewa magabata ake bi. Saboda haka zaka ji Malik wani ya yi inkarin wata mas'ala sai ya ce walam yablughni dhalika an ahadin min as-salaf. Saboda haka mu muka ce salafiya bayan muna nufin wai wasu malamai wanda mun ji kanshin su ba, a'a, ana nufin qurunul mufaddala. In han Malik da yake karni na biyu, Malik zai ce salaf, to kai wa kake magana? Mun karanta cikin risala ya ce wattiba'u salafus salih waqtifa'u atharihim, ka bi magabata na ƙwarai, ka bi gurbin su. Kenan risala da aka rubuta ta shekara 1050 a baya an gina ta ne akan salafiya. To wace salafiya kai kake mana magana yanzu? Mun aje maka salafiya kamar ɗauki ta magabata. Mun aje maka ta kamar ɗauki ta magabata. Ka cire, ka ce Ahlus sunna. A to wannan ai an sami irin ku a baya. Akwai wanda mutanen da ake kiransu hashul Hanabila, suna da kaifi sosai, sun cutar da malamai. Abu Hanifa bai tsira ba, sun cutar da shi. Har yanzu malamai rubutu suke su ga an kara Abu Hanifa daga abubuwan da irin waɗannan mutanen suka jingina mai. Abu Hanifa ya ruddul hadith, bai yadda da hadisi ba, yana kaza, duk wasu abubuwa har mas'aloli na aqida da waye da waye sun jingina ma al-Imam Abu Hanifa, sun jingina mai. Ka dawo wannan hashul Hanabila din, musamman a Baghdad, abin da suka ma Khatibul Baghdadi, yana tare da su, daga baya ya zo kuma ya bar tafiyarsu. Jin haushin wannan abin ya sa suka mai abin da har yanzu tarihi yana rubuta wannan abin, ba za a manta da shi ba, na cin mutunci da cire shi ma daga musulunci. Sun mai wannan abin, kai an ce ƙofar gidan shi ma yadda suka cire kyauran ma suka abin nan ɗin shi saboda taratsunsu, ba wanda ya tsira. Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdussalam bai tsira ba. Ka gangaro, ka gangaro, wani malami ne ya tsira? Shi kan shi Sheikh Nasiruddin Albani a wannan zamanin akwai wanda suke jifan shi da murji'anci, suke jifan shi da murji'anci. Saboda haka dan ka zo ka ce wa Dr. Ahmad Gumi ba Ahlus sunna ba ne, a wace irin sunna, wace irin sunna ka sani da har zaka ce ba Ahlus sunna ba ne? Mun san duk sunna ka baka kai Malik ba da yake kallon sahabbai ya ce musu salaf, wanda ba mai shakkar cewa Malik daga magabata yake ɗauko ilimin shi. Kowa ya sani daga fuqaha usaba ne, fuqaha usaba kuma ilimin Madina suka tattara. Da za gane cewa akwai bambanci tsakanin malaman Madina da wasu, yana gina abin shi akan amalu ahlil Madina. Kuma in ka kalla za gane cewa shi yasa Rabi'a yake cewa alfun an alfin ahabbu ilayya min wahidin Ila wahidin yantazi'u sunnata min aydikum. Yace dubu su ruwaito daga dubu shi yafi soyuwa a gare ni da a samu mutum ɗaya zai cire sunna a hannunku. Sahabbai 10,000 suka mutu a Madina. Sahabbai 10,000 suka mutu a Madina suna cikin baqiya. A wajen su fuqaha saba'a suka tattaro ilimin su. Aka ce duka kuma ya tattare koma wajen Malik. Yasa hadisin nan da aka ce duk da wasu suna ganin da'ifi ne, wasu kuma suna ganin sahihi ne. Ibnu Kathir ya yi magana, shi yana magana cikin mu'jizat na manzon Allah cikin Bidaya wa Nihaya, ya ce wannan hadisin yantabiq ala Malik, yushiku an yadriba an-nas akbad al-ibl fala yajiduna aliman a'lama min alimi ahli al-Madina. Sai muka ce to mun yi riko da hanyar shi ta mu'amala da nasi. Na ji wani yana cewa Malikiya ita kaɗai ce addini. A'a, su mazhabobi ba addini ba ne. Ai addini, inna dina inda Allahil Islam. Ba haka zo ka ce mana wai kama yin sallah mazhaban Malik ba ne, yin azumi mazhaban, a'a, ba shi ba ne. Hanya ce ta mu'amalantar nassosa da suka zo da fahimtar su, ita ce ake kira da mazahib. Saboda haka duk sadda mutum ya fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahimtar shi ta fi tsarki. Saboda manzon Allah ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane su ne wanda suka yi zamani da manzo Allah, sannan mai bi musu. Manzo Allah ya ce Allah ya zaɓe shi a cikin mutane. Allah ya duba gaba ɗaya cikin mutane ya ga zuciyar shi tafi tsarki, tafi haske, Allah ya zaɓe shi. Sannan Allah ya zaɓa mai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wani annabi da Allah ya aiko da sahabbansa ba su kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su kai su ba. Saboda haka in ka kalla ga gaba ɗaya ilmominsu da aka cicciro, za ga gaba ɗaya yana komawa ne zuwa ga sahabbai, ijtihadu sahaba. Aka ce gaba ɗaya Malik cikin Muwatta abin da ya sa na ijtihadin shi mas'ala uku ce kawai. Gaba ɗaya salaf, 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 ga yanda wallazi adraktu alai almi as-sunnatu indana, kawai magabata ke kallo. Kai ne yanzu kake ijtihadin ka, an ga ma mas'ala baka sani ba, baka da ilimi akai, baka da sanin akan abin, kawai zaka kutsa cikin wannan abin ka ciro abin nan. Ka duba malaman da suka fita ƙarƙashin Malik tsakanin muhaddithin da fuqaha. Kana maganar fuqaha, ka duba Imamu Shafi'i, ajal man akhadha an Malik. Duka wanda suka yi karatu wajen Malik ba wanda ya kai Shafi'i. Kuma ka duba da suka zo suka karɓa wannan, sai ka ya zo ya karɓa Malik, ya je ya karantar da Imamu Ahmad. Kaga Imamu Ahmad jikan Malik ne a ilimi, jikan Malik ne a ilimi. Wasu na cewa ya haɗu da Abu Hanifa ya karɓa hadisi, ko da bai haɗu ba, amma ashabu Abi Hanifa wanda ake kafa hujja da su, Muhammad bin al-Hasan da Abu Yusuf, sun zo sun yi karatu. Abu Yusuf da kanshi ya yi tanazuli, aka zo maganar sa, yana maganar sa'in Baghdad cewa da shi ake awo, sai Malik ya ce mai a ga sa'in Madina da ake, sai yake cewa a ya zaka ga ka, sai Malik ya ce a shiga gida a ɗauko sa'in wani sahabi da yake amfani da shi. Kai a wai matsalar da aka shi Abu Yusuf da yake cewa Malik laura a sahibi ma ra'aytu la taraja, da Abu Hanifa ya ga abin da na gani da ya janye daga wannan matsalar saboda abin da ya gani na Malik. To wannan hanya ce muke bi, kuke ce mana muna takalidi, ko ku suwa kuke takalidi wanda ba su shekara 30 da mutuwa ba? Muna bin wancan wanda suka shekara 1300 da wani abu, su muke bi. Mu ba za mu bi wa'yan nan ba, wa'yan can za mu bi. Kuma insha Allah muna kan shiryarsu, muna kan shiryarsu. Wannan fitina ce, a cire wannan daga sunna, a jefi wannan da rashin sunna. Wannan madkhala wanda suka zo a yanzu suna da kakanni, su ake kira da hashul Hanabila. Afaq na Ahlus sunna suna da faɗi, in ka zayyaka zaka cire malamai da yawa saboda kana ganin ba aqida ku ɗaya ba. Duk da haka dai, kamar yadda ake cewa shi kuda ba abin da yake bi sai inda akwai ƙazanta. Sheikh Muhammad bin Abdullah ana ba da labari a majalisin shi yana karatu. Yana karatu sai aka zo kan wata mas'ala a cikin Fathul Bari, ana karanta littafin Ibn Hajar, sai ya ta'awilin wata sifa shi Ibn Hajar da Ash'ari ne. Kawai cikin wasu ɗalibai suka fara irin waɗannan mutanen, fitinannin mutanen nan, sai suka fara jefo magana. Sai ce ai kwatankwacin ku kamar ƙudaje ne, tun ɗazu ana ta karatu ba ku ce komai ba, ba a ji ba muryar ku ba, sai yanzu an zo wani abu da ku a ganin ku ne. Eh mana, a ganin ku ne kuke ganin ba haka ba ne, a ganin ku ne kuke ganin ba haka ba ne, amma kun buɗe baki kun fara magana. To wa'annan mutanen ƙudaje ne, ba su muke ba raddi ba. Wannan ƙudaje ne, ba ka taɓa iya gamsar da su, tunda ƙazanta yake nema. Me ƙarshen ƙuda can kwaɗayin shi zai kashe shi. Yawwa, saboda haka muna yi ne liman yadhakkara, ga wanda zai wa'azu shine muke kawai. Insha Allah, Allah ya samu dace.